Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sanin mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shirin ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi siyasa, kasuwanci, ilimi, zamantakewa da dai sauransu. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da ni Amina Adam. To kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon maudu'i inda za mu tattauna akan bautan ƙasa wanda aka fi sani da NYSC. To da farko dai na san da yawa daga cikinmu za mu ringa wato tunani, shin menene bautan ƙasan ita kanta? Bautan ƙasa dai wani wato shiri ne na tilas na shekara guda da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa don samar da wato sanya matasa waɗanda suka gama wato suka kammala a karatun jami'a ko kuma polytechnic masu shekara kasa da 30 yi wa ƙasa bauta ko kuma yi wa ƙasa hidima. Na san da yawa daga cikin masu kallon mu kuma za su ringa mamaki, to waye ne ya samar da wannan bautan ƙasa, sannan kuma a wani shekara? To wannan bautar ƙasa dai Janar Yakubu Gowon ne ya samar da shi sanda yake a matsayin shugaban ƙasa na wannan lokacin. Ya samar da shi ne a ranar 22 ga watan Mayun shekara 1973 domin haɓaka haɗin kai, sulhu da ci gaban ƙasa bayan yaƙin basasa. To da yawa kuma za a so a ji menene alfanunsa ko kuma mahimmancin wannan bautan ƙasa ga ɗalibai. Amma kamun mu shige cikin shirin, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo zan gabatar muku da bakon namu wanda akan haka ne muka gayyato shi domin tattaunawa akan wannan maudu'i. Za mu ɗan tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo shirin zai ɗaura. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu shige cikin shirin kai tsaye. Muna kan maudu'i mai taken bautar ƙasa wanda aka fi sani da NYSC, inda muka ji a ita menene wato menene ma'anar ita bautar ƙasan, sannan kuma a waye samar da ita da kuma shekarar da aka samar da ita. Inda a yanzu kuma za mu tafi kan gabar wato alfanunta ko kuma muhimmancinsa ga ɗalibai, inda muka gayyato wani babban bakon namu da za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i. Bakon namu dai ya kasance a wanda ya kammala nashi bautar ƙasar ne a shekarar da ya gabata, kuma a matashi ne ɗan gwagwarmaya kuma wato ɗan kasuwa nake so in ce. To a bakon namu dai shine a Comrade Ishaq Musa. Comrade Ishaq Musa, barkanka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum, barka dai. Ya aiki?
Lafiya kalau, da fatan ka same mu lafiya.
Fatan kuna nan lafiya, ya kowa da kowa?
Lafiya kalau, ya kuma ibada?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yadda ka ji na yi bayani, za mu tattauna ne akan bautan ƙasa, inda kuma za mu dubi a wato alfanunsa da kuma muhimmancinsa ga ɗalibai. Amma kamun mu tafi kan wannan gaba, da farko dai za mu so mu san a menene da menene ake a cikin wannan bautan ƙasan idan an tafi na shekara guda, tunda mun yi bayani a farko cewa wannan bautan ƙasa shiri ne na shekara guda wanda a ɗalibai wanda suka kammala karatun jami'a da polytechnic suke zuwa.
polytechnic
So a wannan shekara guda mene menene ake yi na wannan a wannan wato bautan ƙasa?
wannan shekara Bautan ƙasa. To ainihin shi bautan ƙasa abu ne wanda da ya zama dole yadda kika faɗa, inda ka kammala university ko polytechnic ƙasa da shekara 30, tabbas haka ne. Kuma abu ne wanda yana da tasiri, yana da ma'ana gaskiya, saboda lokacin da ka fara shi NYSC, gaskiya tun daga farkon shi yana da kunshe da abu masu muhimmanci guda huɗu a farko kafin ka fara Wasu abubuwa, ka shiga cikin service ɗin da kyau, ka shiga cikin shi bautan ƙasan da kyau. Wayannan abubuwan suna da muhimmanci. Shine ya ƙunshi na farko za ka je sansani na horo na shi wannan mai bautan ƙasa. Aka je sansani na horo na bautan ƙasa, shine yake ɗaukan mutum sati 3 kana yin wannan abu. Sannan akwai bayan sati 3 nan za su tura ka guri wanda za ka je ka yi wannan bautan ƙasan naka na shekara ɗaya. Sannan cikin wannan duka, cikin wannan abin, bayan ka fita daga wannan gurin sansanin, akwai abin da ake kira ci gaban al'umma, shi ma wanda mutane suka san shi da CDS, Community Development, shine ci gaba na al'umma. Sannan daga nan akwai gamawa, shi suke kira passing out. To gaskiya yana da amfani, especially kaman a ce wannan sati ukun da za ka shiga ka yi a guri yana da ma'ana, saboda za ka san abu da yawa, za ka ga mutane daban-daban, tunda duk state na Nigeria ba wanda babu a cikin wannan guri da za ka je, babu yaren da babu a ciki. To wannan gurin da zai koya ma darasi da yawa a rayuwa, wanda bayan jami'a da ka yi ko wani karatu na daban, wanda ko da a ƙasan waje ka yi, sai ka dawo ka yi wannan bautan ƙasa a ƙasanka. To bayan wannan darasi da za ka ɗauka na jami'a, shi ma wannan karatu ne na daban gaskiya a rayuwa.
Sosai. To idan aka tafi zuwa ga ayyukan da mutum zai yi bayan ya fito daga wannan sansani na koyon horo ko kuma na horar da ɗalibai ɗin, a cikin wannan sauran watanni da za ka yi wanda zai cika shekara guda, kamar wasu ayyuka ne mutum yake yi a wannan lokacin?
Ayyukan daga yanayin gurin da aka tura ka ne. Yanzu ayyuka ne wanda za a aiki, za a tura ka ofisoshi na gwamnati, za a tura ka ofishi na mutane ɗaiɗaiku wanda suke buɗewa ana cin ribantaka, ko wani kamfani na wani abu da suke yi, ko a ce akwai mutane yanzu na san suna yin sarrafa abubuwa da yawa na hannu wanda gwamnati ta san da su, wanda suna samun NYSC, ana tura musu corpers, shine masu bautan ƙasa. To idan aka tura musu guri, ayyuka shine kin ga kamar aikin gwamnati wannan kowa ya sani, ofishi ne zaka je, wala Allah ko na Road Safety ne, ko na VIO ne, ko na karɓan haraji ne, ko na kamfanin mai ne, ga sunan dai da yawa wanda ba za mu iya ƙa'ide su ba. Sannan ayyuka kuma na ɗaiɗaikun mutane, za a iya samun gurin ayyuka na ƙyanƙyashe wasu dabbobi haka. Za a iya samun guri wanda suna yin turare ne, kamfani ne wanda kowa ya sani, guri ne wanda mutane ɗaiɗaiku sun sani. Za a iya samun guri wanda har yogurt nan suna yi, duka ana tura musu mutane. Sannan ga makarantu, ana tura masu bautan ƙasa makarantu sosai saboda ana amfanuwa da su sosai.
Kamar yadda ka yi bayani akan ana tura wato masu bautan ƙasa nan zuwa makarantu. So da yawa mutane sai su ringa tunanin cewa ana yawan tura masu bautan ƙasa zuwa makarantu ne, ba a cika tura su irin zuwa kamfaninnika ba ko kuma wani waje na aikin gwamnati ko kuma da sauransu. Zaka ga irin kamar manya-manyan waje kamar ministries haka, za ga akwai ƙarancin tura wato su 'yan bautan ƙasan zuwa wajajen. Mafi yawanci an fi tura su zuwa makarantu. So mutane suna ɗaukan wannan tunanin cewa fa in fa ka gama wannan wato wata 3, sati 3 na ba da horo ɗin a sansanin horo, za ka zo kawai ka kare a zuwa makarantun gwamnati ne. Me za ka ce game da haka? Da gaske ne ana hakan ko kuma dai diyan da ta kama ne?
Abu ne wanda gaskiya na farko shi abu ne wanda ba wai suna yi kai tsaye ba ne. Tunda ni ba ma'aikacin NYSC ba ne, ba zan fito in ci musu albasa ba. Amma maganan shi ne gaskiya shi abu ne wanda suna dubawa abin da ka karanta yawanci ya fi rinjayen gurin da za ka je. To amma galibin abin shine yawancin mutane ba sa son zuwa makarantu.
Saboda kowa ya san yadda in aka tura shi makaranta yana tunanin ai zai wahala ne kawai, zai zo ya ta ɗawainiya da yara ko kuma wani abu irin yawa irin ire-iren su gaskiya. Amma suna duba yanzu kamar wanda ya karanci gefen koyarwa a jami'a, gaskiya in za a duba maganin gaskiya, ya kamata wannan abin da ya koya ya kamata ya je ya fara nuna abin da ya koya a makarantu gaskiya. To amma wasu wayanda ma ba su karanta wannan ba ana tura su. To amma maganin gaskiyan shine su suna duba gurin da za ka je da takardunka sai a tura ka. Yawanci ba kai tsaye ba ne ake ɗaukan mutum a ce kawai kai tafi can gurin, kai tafi can gurin. Eh, akwai wannan mutane da yawa kam za ki ga kai tsaye an tura su makaranta ko da ba su cancanta su tafi makarantar ba a yayin da suke gani haka ne. To amma shi abin yadda aka ce bautan ƙasa abu ne wanda za ka yi a shekara ɗaya. A yanda nake ganin yadda mutum zai ɗauka kuma shawara shine in an tura kan ka yi haƙuri, tunda babu yanda za ka yi, kuma abu ne wanda daman za ka yi na shekara ɗaya ne, kuma daman ba gurin da kake so za a tura ka ba, za a tura ka ne saboda ka je a sami ilmantarwa, sannan a samu wannan ci gaba na zaman lafiya na al'umma. To tunda abin shine yana da kyau gaskiya mutum ya je, amma ba wai dan ka gama ba ne kawai za a tattara ka a tura ka makaranta ba gaskiya.
To a baya ga haka, mu duba nan kuma ɓangaren muhimmancin shi wannan bautan ƙasa ga ɗalibai. Menene muhimmancin shi ga ɗalibai?
Ɗalibai. Shi bautan ƙasa gaskiya yana da fa'ida, yana da mahimmanci sosai ga al'umma gaba ɗaya. Ba kar ka cire ka ce kai yare kaza, kai aƙidanka kaza, kai an kai ka kaza, ko kuma a'a kaza. Yana da fa'ida sosai. Kisan shi ainihi karatu mutane na ɗauka shi karatu in kai na masu kuɗi ne, amma ba haka ba ne. Shi karatu yana ƙara wa mutum ilimi ne da fasahan sanin abubuwa da yawa, sannan a ƙara kuma hadda in ya samu a samu hadda kuɗin duka, kowa yana buƙata. To amma ainihi shine shi bautar ƙasa zai koya ma darasi na rayuwa da yawa tun daga shiga wannan sansani na horo na ɗan bautan ƙasa da ka shiga. Za su koya ma ɗabi'u wanda za ka zauna da mutane lafiya, tunda in an je ko daga gun kwanakin kuma inda za ku kwanta, ai guri ne wanda yake a haɗe mutane da yawa a ciki, daga gu da yawa da yawa, ba kai za ka zaɓa ba, za a tura ka. Kuma gadajen nan wani kan wani ne, kana nan kuna nan, wani na nan. Kuma ba za a ce a kai ga bayan gidanka ga gun dafa abinci, a ba ma maganan ka zo wai da abin dafa abinci, a'a, za ka je ka bi layi yanda kowa yake bi, ka je ka karɓa abinci. Sannan wanka ma haka za ka je ka bi layi ka koya. To idan ma ba ka yi ka ce kai a'a daban ka yi ɗau, to duka wannan za ka ce za ka cire hutu ko wani abu, shi gaskiya ba guri ne wanda za ka ce ka zo ka huta ba. An zo ne a ɗan girgiza lafiyar jikinka, a sama wani tunani da wani ɗan kwarjini na da abu. To yana da riba gaskiya sosai. To a cikin gurin za ka haɗu da mutane. Ni kaina na haɗu da mutane a gurin nan wanda har yanzu ina mutunci da su, kuma har yanzu bana tunanin wani abu zai shiga tsakanina da su tun daga farawa na har gamawa na. Gaskiya yana da fa'ida wajen sanin zamantakewa na mutane ma wanda baka taba haɗu da su ba ko kuma baka taba tunanin zaka gansu ba. Wannan garin da za a tura ka da baka san kowa ba, dole kafin ka dawo zaka san mutane da yawa. To yana haɗa kan mutane gaskiya, yana da amfani sosai ga matasa gaskiya.
To baya ga a wannan ɓangaren haɗuwa da mutane, koyan abubuwa, a amfana, kai ma ka amfana. Idan aka duba ɓangaren shi ɓangaren ilimi din ita kanta, tunda kaga yawanci dai sai irin an gama karatun jami'a ko kuma an gama karatun poli sannan za a iya a shiga wannan matakin bautan ƙasa ɗin. To menene amfanin shiga ɓangaren ilimi?
Amfanin shiga ɓangaren ilimi shi bautan ƙasa gaskiya yana bayan ka gama karatu wa kai kanka karan kanka, bayan gama wannan jami'a da kai ka zo wannan gurin, shi ma gaskiya wani karatu ne na daban a rayuwa. Saboda karatun da ka yi a shekaru a baya, shi wannan ƙaramin lokacin a ɓangaren ilimi yana da amfani sosai.
Saboda kin ga tun daga a cikin wannan sansani na horon suna ƙara ma ilimi wajen abin da ake kira SAID ne, Skills Acquisition and Entrepreneur Development da suke a gurin. Wannan training da ake wa mutane na wannan SAID din.
Wato na koyan irin 'yan
'Yan ƙananan abu, sana'an hannu. Zaka koya takalmi, wani Allah sabulu ne, zaki ga kowa zai zaɓi abin da yake so, wani kwamfuta ne, wani na'uran hannu zai je ya koyi yadda suke abubuwa. To wajen ilimi zai ƙara ma ilimi sosai. Sannan ga makarantu kuma ga wasu gurare da zaka je kai, wannan abin da ka koyo ka zo da shi, ai dama an koya ma ba wai dan kai kaɗai ne ka amfana ba, inda in dan kai kaɗai ne ba mai yi ai. Haka ne ko? To an koya ma ne saboda ka amfana, mutane su amfana da shi. To duk abin da kuma wani zai amfana, za ka amfana ta hanya mai kyau. Ilimi ne wanda ana buƙatan shi gaskiya.
Sosai, haka ne. To idan kuma muka duba zuwa irin matsaloli ko kuma in ce ƙalubale da ake fuskanta wajen yin wannan bautan ƙasa, kama daga lokacin shiga ita kanta bautan ƙasa wanda ake ce ma registration ko kuma application, akan wato ɗalibai sukan fuskanci irin matsaloli da yawa wajen irin a samu matsalan irin na'ura ko yanar gizo ko waye-waye, kamun a zo a kai ga shiga, kamun a zo a kai ga a kai ka wani garin da baka sani ba da sauransu. Ƙalubale dai kala-kala. To mu duba irin ƙalubalen da ake fuskanta, wasu kalan ƙalubale ne ake fuskanta a yin wannan shi bautar ƙasa?
Gaskiya wannan abu ne babba gaskiya, babba ne gaskiya, saboda a ka'ida wannan abun ƙalubale da ake samu suna da yawa gaskiya. Saboda mutum ne zai gama jami'a, zai je ya fara shirin wannan bautan ƙasan. To tun wajen registration da za ka yi, wajen ciccike form da za ka yi, wanda har za ka zo ka samu daman tafiya wannan guri, wannan ƙalubale ne ma wajen samu ka yi, saboda wasu a wannan shekaran suna da niyan tafiya, sun gama shiryawa, amma matsalan na'urori ko network ko na wani abu zai yanke musu samun wannan abu. Shi ma ƙalubale ne akan mutane. Sannan kafin ka zo ka samu ka cika ma, ka jira a tura ma gurin da za ka je da sunayen gurin da za ka je duka ma akwai fargaba a ciki, saboda kai dai ka san hisabinka ya tsaya na bautan ƙasa, saboda baka san inda za ka je ba. To wannan fargaban ƙalubale ne ga mutane, tunda ni ma na ji. Za ka yi ta jin ina za ka je, ina za ka je, in ka je can ya za ka yi, har ina za ka je, kafin ka zo ka gani. To idan ka ga wannan abin shi ma, to tafiya gurin shi ma wani ƙalubale ne, saboda maganan gaskiyan shine akwai matsalan insecurity wasu guraren da za su tafi, wasu akwai banditry, akwai matsalan samun garkuwa da mutane ko wani abu a gurin da za su tafi ko hanya. To kuma kai maganan gaskiyan shine in ka gama wa'annan abin har ka shiga wajen sansani na horo, wannan dan motsa jiki, atisayen da za ka yi a wannan guri, da rashin bacci, da wannan zama da za ka yi na karatu wanda duk za ka yi duk kullum, za ka je tun ƙarfe 9, wani lokaci za ka kai ƙarfe 2 ma kafin ka fito. Ana zaune gu ɗaya ana ta
Ana ta muku bayani.
Ana ta muku bayani, wannan ya shigo, wannan ya fita, wannan ya shigo, wannan ya fita, wannan ya ce kaza. Ga kuma kai ka kai har dare ba ka yi bacci ba, kuma wannan farin kaya da kake kira kake yawo da shi, wanda ake kiran mu da shi white power, ko a kira ka da sunaye dai daban-daban.
Su Otondo.
Su Otondo, duk dai kai ne, kuma haka za ka ɗauka. Kuma ko abinci ka je karɓowa dai ka shirya, za ka ɗan haɗa da ɗan gudu wani lokaci, wani Allah ya zube, wani Allah ya tsaya dai. Ana so dai duka wannan abun ka zama cikakken mutum ne, kar ka zama mutum mara kasala. Ana nuna ma dai shi dai yanzu wannan guri da ka fito, kana fita daga nan za ka shiga sansani ne na neman halak, na wani neman wasu abubuwa a rayuwa. To ana nuna ma dai babu kasala, ana nuna ma ne za ka sa jiki a komai za ka yi. To shi ma ƙalubale ne ga mutane da yawa. Kafin ka zo ka gama wa'annan Abinci ma ka je ka bi layi ka karɓa, ka je sallah. In kun yi sallah da asuba ma, da ɗan gudu gudun ku haka za ku gangara har zuwa wajen filin da za ku tsaya har gari ya waye. Shi ba bayan an gama muku ɗan bayanai, ku zo ku ɗan yi motsa jiki, ku gama. Masu yin parade wanda za su je su yi ta yi su gama, wasu su tafi. Duk shi ma duk wannan za ka zo ka yi. Sannan sai ƙalubale da za ka samu na bacci, za ka samu ƙarancin bacci. To in kai mai son bacci ne, in ka je ka fito, to alhamdulillah. Amma kuma in za ka je, to ka shirya baccinka zai zama guntu da za a tashe ka da wuri. In kuma kana da wayo, dole ma ka tashi ka shirya, ka gyara jiki, sannan ka fita. Sannan ka je guri ka tsaya, ga bacci a idonka, kuma ka gama ba za ka samu damar yin wani bacci ba. Za ka sake tafiya wannan karatu da za ka je tun ƙarfe 9. Shi wannan karatun gaskiya a nan ne yawancin mutane jikinsu yake mutuwa. Ki ga wasu na bacci. Ni ma ba zan manta ba, na ɗan yi baccin nan kaɗan.
Kai ma ka ɗan sha bacci da wannan lokacin lecture ɗin?
Eh, ba dai na yi sosai ba, ba zan ce koyaushe ba, amma dai akwai lokutan da na zo kusan fita, bacci ya ɗan kama ni. To na ɗan sa gilas ina, sai ba a ganin gabana, ba a ganin idona. To kuma sai na kunna, dan ana hanawa. To sai na kunna kaman fim, na kunna a wayana kaman ina kallo, sai na yi bacci a zaune. To wata ne dai a gefe na ta gane bacci nake, amma dai ba wanda ya gane bacci nake. To irin wannan abun gaskiya zaka dan haɗu da shi, saboda zaka dan ji yaya abin da baka saba ba, sabon abu ne zaka samu a cikin wurin nan gaskiya. Kafin ka zo ka fita kuma ka je hanya, shine zaka samu masu matsaloli wa'annan na hanya da mutane masu garkuwa da wasu issue dai, shine in general na security issue da zaka je. Gaskiya su ne wa'annan matsaloli da mutum yake tunanin zai samu. To kuma a rayuwa ne yana zuwa da wa'annan daman, kuma ba kowa yake samu ba gaskiya. Wasu ne ɗaiɗaiku suke samu, wanda a rayuwa kuma wannan abin ko a gida da kake ma za ka iya haɗuwa da su. Shi ne abin gaskiya.
To bari mu dan je mu dan numfasa, idan muka dawo sai mu ɗaura akan inda muka tsaya. To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda tattaunawa, wato tattaunawar mu yake kasancewa da wato a babban bakon namu, a Comrade Musa Ishaq, akan maudu'i mai taken bautar ƙasa wadda aka fi sani da NYSC. To a daidai wannan lokaci za mu tafi mu ɗan numfasa, wanda idan mun dawo shirin zai ɗora daga inda ya tsaya. Kar ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. Madalla masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Har yanzu dai a cikin shirin Dandalin Matasa da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, akan maudu'i mai taken bautar ƙasa wanda aka fi sani da NYSC. To a yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A Comrade Ishaq, barkamu da dawowa.
Na'am, barka dai, sannu.
Yauwa, kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci muna magana akan wato ƙalubale da ɗalibai suke fuskanta idan suka je wannan bautan ƙasa ko kuma lokacin yin wannan bautan ƙasa. Ka taɓo wajaje da dama, abubuwan da suka shafi irin rayuwar wannan sansanin koyon abubuwa da horo ɗin nan, ko in ce sansanin ba da horo na sati 3 farko. Amma idan aka fito, wasu ƙalubale ne kake ganin ɗalibai kan fuskanta, musamman in ta kama ga irin zuwa wajen inda aka tura su? Don yawanci wasu zaka ga daga wajen ma in suka samu littafin inda aka tura su, za su je su yi sauran watannin nan na cika shekara. Hawaye yakan fara zubowa idan su, don wajen Sai a hankali wani sa'in za a tura su wasu irin ƙauyuka ne, za ka ga wani ba wuta, ba network, waye waye, ana shan wahala, ko kuma wani inda za a tura shi yana da nisa da gida, yakan wahala da transport, ko kuma wani inda aka tura shi din a nan ne ake bashi ciwon kai da sauransu. Duk dai bayan da baya kama. Ya kake kallon irin wa'annan ƙalubale?
Eh, gaskiya akwai shi, gaskiya akwai shi sosai sosai ba gaskiya, saboda kin ga mu da yake mun dan taɓa abu da yawa a gurin, to wasu kan ƙorafe-ƙorafe da za su kawo mana tun kafin ma su tafi gurin, za su nemi namban waye ya kamata su yi mishi magana. To idan sun samu lamba sun kira ni, gaskiya za ki ji abu da yawa. Sannan ko mu kanmu da za mu fita a lokacin, ai mutane da yawa sun yi ta min korafi kaza tun a gurin. Ni dai da na karɓa da na jinawa da yake dubawa ake na gani, saboda abu ne wanda kawai an tura ka kama hanya. To sai dai matsalan shine gaskiya kalubalen da suke samu shine mutum zai zo ne bako, wani ma a gaskiya bai taba tafiya ba, bai taba barin state, ainihin jihar da yake ba. In ma ya bar jihar, to karatu ya je yi kuma ya gama ya dawo gida. To kuma gaskiya a ka'idan wannan abin ba a tura ka gurin da ka yi sabuntaka. Guri ne ake tura ka gurin wanda baka sani ba, saboda me fa'idan shi, amfanin shi daman shine a haɗa kan al'umma, sannan kai ma ka karu da ilimi, a karu da iliminka. To wannan guri da za a tura ka, daman kaka yi tunanin daman na farko a ranka, a'a, za a tura ni gurin da na sani, barin sake jiki. A'a, ka tabbata gurin da za a gani guri ne daban wanda sabon guri ne a gunka. To wannan kalubalen yakan sa mutane su yi kuka, saboda wasu ba su yi tunanin gurin da za a tura su ba, duk da ba su san gurin da za su je ba, amma suna sa ran gurin da za a tura su ya zama guri ne wanda za su dinga ganin mutane sosai. To amma wani ƙauyukan da za a tura ka, wani gurin da za a tura ka shine yake ba su tsoro, saboda wani ƙauyen in ka shiga, ban da matsalar wuta, wasu ba gaskiya ne zaki ga wasu ki gansa a kwale-kwale a cikin ruwa, suna ce musu sun yi gun PPA. Gaskiya ne, wasu haka suke tafiya. Wasu kuma sukan gaya maka idan aka fara tafiya da su gurin da za su je, sai su gaya maka suna jin tsoro, anya wa'annan gurin nan da suke zuwa alheri ne gare su kuwa? To mafi yawancin sun je gurin, gaskiya ba sa iya zama, saboda guri ne wanda banda babu wuta ba komai, mutanen ba za ma su iya irin yanayin yadda za su karɓe ka gaskiya da sauƙi. Kuma yanayin gurin, kai ka bar wani gu daban, baka da rayuwar sanin mu'amala na wasu daban, amma an zo an tura ka guri wanda banda ya fita daga yankin da ka saba sani, ya tafi a wancan yankin ma wasu mutane a wannan yankin ma ba zuwa gurin suke yi ba. To kai kuma da aka tashi an ɗauko ka daga nan an tafi da kai can kai tsaye. Kuma maganan gaskiyan shine a wayannan guraren ba kowa bane yake ba da gurin zama wanda zaka iya zama. Wani gurin zaka zauna, gurin ma da zaka zauna din kana yi kana fargaba. Kuma abu ne wanda shekara ɗaya zaka yi babu ragi a cikin shi, zaka shekara ne kana wannan abu. To mutum in ya lissafa ya ga kai gafa abin da zai yi, zaki ga a gurin ma wani yana sake kuka. Wani zai kira iyayen shi idan suna nan ya fara kuka, wani zai kira wayanda suke dan shige mishi gaba ya kira, gafa abin da ya faru, shi fa gaskiya gurin nan yaya. To wayannan kalubalen gaskiya suna da yawa. Wani ma in ka tashi, wani zaka wuni a mota kana tafiya kafin ka je gurin. Kuma na farko in ka fito daga gurin aka tura ka, yanzu na farko an ɗauke ka an kai ka guri, ka shiga mota ka je, baka taɓa sanin guri ba ka shiga. Shiganka ai da sauƙi, tunda in ka je da wuri a ranar ma za ka shiga cikin wannan sansani na horon mutane. To idan ka shiga wannan gurin ai za ka samu gun kwana, komai za a baka. To amma fitan shi ne, saboda ranar da za ka fita daga wannan guri, to fa kana tunanin yau a ina zan kwana ne. Wala ala mace ne, dan namijin mu da sauƙi rayuwarmu ko yaya da sauƙi akan mata. To shi yasa ya fi ba wa mata matsala akan namiji, saboda sun fito damuwansu ina za su kwana. Kuma a yanda rayuwan yake, kuɗi ko kuma wani abu da za ka yi amfani da shi ka wadatar da kanka wajen kwana mai kyau yana wahala. Wasu kuma ko da akwai ɗin, A gurin da suka fito din babu gurin kwana wanda za su iya kwana mai kyau hankalinka a kwance. To duka wa'annan tunanin zai sa ka fargaba. To kawai wasu kuma a take a lokacin za su ce bari su tafi kawai gurin da aka tura su. To kuma wasu guraren da ake tura su babu gun kwana. To daga nan shi ma kalubalenka ya fara na zuciyanka zai ta bugawa, saboda ina za ya za ka yi, saboda gurin za su gaya ma ba su da gun kwana. To idan baka da yanda za ka yi, baka da wani kuɗi, baka da baka shirya mishi ba, a ce ma baka da wanda zai baka, ya za ka yi? Shi ma matsala ne a rayuwanka. Wasu gurin kuma idan suka baka shi, su kansu wasu in sun baka gurin ba za su iya kwana a gurin ba, saboda yanayin gurin da za ka je kai ma ka san tun a hanyar jikinka zai mutu.
Ana haka.
Tun a hanyar jikinka zai mutu. Shi ma ƙalubale ne ga mutane waɗanda za su je gurin. Shi yasa daga ranar an ce za ka fitar daga wannan sansani na horon, to za ki ga idan mutum na da rawan kai, rawan kan shi zai ragu, in dai ba wai yana da wasu a garin ba ne. Kisa wasu suna cin sa'a, aka tashi sai a tura ka garin da akwai wani dan uwanka, wani ma yayanka ne, wani yar uwanka a gari, to zaka je ka kwana ai.
Haka ne.
To amma wani za a tura shi fa garin nan bai san kowa ba, in ya fito ma daga wannan gurin bai san dama zai bi ba ko hagu.
Haka ne.
To wannan damuwan da zai ce ya tafi can kuma ya je ya ga wani abu daban suna da yawa.
Sosai.
Suna da yawa.
Ana haka. Sosai. To idan kuma muka duba a baya ga ire-iren wayannan matsatsaloli ko kuma in ce ƙalubale da su a ɗalibai suke fuskanta yayin yin wannan bautan ƙasa, wani kira za ka yi wato ga gwamnati akan irin wayannan ƙalubale don ganin cewa an ɗan sauƙaƙa matsalolin, kar ya zamanto cewa ana irin mugun shan wahala sosai? Wani kira za ka yi ga gwamnati?
Haka ne. To bari mu dai mu dan bari mu ce wani abu. To na farko shine gaskiya akwai abu da yawa wanda in akwai wani abu da za a yi magana a kan shi dangane da bautan ƙasa, to a nan gurin ne gaskiya. Saboda na yi, ke kin yi, kin san illan shi, kin san daɗin shi, kin san duk wani abu da yake cikin shi, sai dai a ce da sauƙi akan na wasu. To shine akwai abu da yawa in muka ce za mu fara bin su daki daki. Bari in fara gaskiya daga gurin da ake tura mutane, saboda wayanda suka bani matsaloli, suke faɗa min yadda aka yi da su a gurin da suka je. Gaskiya ba ma gwamnati ba, in har su ɗin za su dawo a nuna musu me suka yi, za su ji ba daɗi su da kansu. A dawo a nuna musu gafa abin da ka yi wa wane kaza, dan wane ne, tunda baka san shi ba, amma yana da uba. Kuma wannan mutane da suka turo shi suna tunanin za ka riƙe shi da kyau. To amma kuma da ya zo, sakamakon babu wanda yake gani, sai ka riƙe shi wani iri. To gaskiya kiran da zan yi a nan shine gurin da ake tura masu bautan ƙasa, gaskiya ya kamata a dinga sa ido. Su waye ne wa'annan mutanen, kuma yaya za su karɓa mutum, mutumin zai ba su gurin zama ne ko kuma yaya zai kasance? Ya kamata a dinga sani, a tabbatar kuma, saboda wasu da matsala. Yanzu akwai wayanda suka bani dan matsalolin suke faɗa min wanda ni ma na ji ba daɗi, saboda akwai wanda an tura ta wani ƙauye a jihar Adamawa. Ta ce mun da suka je gurin kamar gurin ibada ne aka tura su. Gurin ibadan ma suka gaya musu su fa ba su da gun kwana, kuma ban da ba su da gun kwana, gurin a cikin daji yake. Kuma ta ce mun suna gurin su biyu mata suka je, sannan na wani namiji na guda ɗaya ya zo. Ta ce ɗayar yarinyar tana ta kuka, ita ne ma take ɗan musu magana. To a gurin ne suka samu dai mutanen da yake suna da ɗan sauƙin kai suka ɗan san yadda za su suka taimaka musu. To kin ga wannan ya kamata a ce a dinga dubawa da ina mutane za su je irin wa'annan, kuma yaya za su samu tsinci rayuwarsu, saboda wani baka san ya yake ba, wani irin ka yake dubawa, saboda kai dan bautan ƙasa ba kana da farin jini a idan mutane.
A sosai.
So duk da wannan farin jinin naka, mutane suna bin ka da sharri. Wasu kuma wannan dan Bautan ƙasan da kake shi yake jawo mutane jikinka, saboda an ganka ai kai na daban ne a cikin mutane, kai abin sha'awa ne, kamar kwai ne, ba za a yi jifa da kai ba, za a ko a yi ta tarairayan ka ne, ko ina ka je za a girmama ka. To wannan abin gaskiya yana jawo mutane su dinga zuwa jikinka. Kuma gurin da za ka je din, ya kamata gwamnati ta dinga duba musu gaskiya. Gwamnatin tarayya ta dinga duba musu wanne gu za ka je, wanne irin mutane za ka je ka samu. Wasu mutanen kuma za su karɓe ka, ka ji tunanin a yi hankali a kwance. Bayan an sake jiki da kai komai kalau, ka ga wani canji na daban. To su ma ya kamata gwamnati ta dinga shiga lamari, tana samu ana dubawa ya yanayin su yake, ya gurin da yake. Sannan idan sun kawo ƙara, a taimaka a dinga jin ƙaransu. In ma ya kama an ji ƙaran naka, amma hukunci ne bai kamata ba, gwanda amma hukunci da a bakka ka yi ƙara, saboda wasu ƙaran nasu suna ma rage abin da ake musu. To amma in har za a dinga sa ido akan abin, za a dinga samun sauƙi. Haka akwai wanda ta mun ƙaran an tura ta gurin mai POS. Farkon zuwanta gurin, aka da ihu aka fara mata magana. Sannan aka ce mata ta je ta ɗauko kayan mopping, ta zo ta share guri, ta goge guri. Sannan aka ce mata ita fa ba za a dinga bata ko ₦5 ba, balantana ta taimaka ta hau mashin ta je wani ko ta ci abinci. Ba za a bata ba, kuma ba za a bata abinci ba. Sannan da sassafe za ta zo ta goge gurin nan, ta share, sannan sai dare za ta dinga barin gurin. Ita kuma bata ma taɓa zuwa garin ba, farkon zuwan ta garin kenan. Gun kwana ma bata riga ta samu ba, to kuma ga abin da ta tarar a gurin da ta je, kuma an ce ba gun kwana. To irin waɗannan mutanen, idan za a duba irinsu, bai kamata ana haɗa su da mutane yara ko kuma a ce matasa masu yin wannan abin ba, saboda mutum ne ya fito wanda ya san rayuwar mutum ya haɗu da shi, ba wai ya fito don ka tsane shi ko kuma don ka nuna mishi wani abu na daban ba. Kuma wasu, maganan gaskiyan shi ne, mutum yana ganin ya gama, ya yi wahala, ya yi shekaru a jami'a, ya gama, ya fito, gashi ya sa kayan bautan ƙasa, ya fito, kowa na kallon shi yana tafiya, kuma ka zo ka ce ya dinga share guri, ya zo ya dinga goge-goge. Kuma sannan a ƙarshen abin ma da ɗan POS za ka haɗa shi da ɗan banan shi da ɗan abu a shago yana tsaye. To mutum kai baka samu ma nan tura ka wani ofishi na 'yan gwamnatin ba ma, ka je ko ɗan AC ma ka sha ka rage wahala, ba ma a tura ka makarantar ba ma da ake gudu. To amma ga inda aka tura ka. A gaskiya ina kiran gwamnati a gurin da ta dinga duba gurin da mutane za su je. Sannan masu kawo ƙara, kamar yadda na yi magana, wasu kin ga suna samun matsala, matsaloli yawanci mata ma sun fi samu. Ya kamata tun daga gurin nan, tun da ana faɗa, ana faɗakarwa ga mahimmancin saka kaya, sutura ga mata da gurin da za su je, yana da kyau gaskiya gwamnati ta ƙara zafafa a kan wannan abu, saboda shi yake kawo wa yawancin mata matsala. Saboda idan sun fita gurin nan da zaka je na farko a rayuwa, guri ne fa wanda ba ka da wani. Yawancin mutane da za a tura su ba su san kowa a gurin da za su je ba. To ganin haka, kai kuma ka je, sannan ɗan kuɗin da ake baka, abinci ma ba ishan ka za su yi ba da gun da za ka zauna a ka'ida in an bi, saboda za ka ci abinci, za ka shiga mota ka je gurin da za ka je ko abin hawa. To amma mutum za ka ga ya canja daga wannan rayuwan da ya zo da shi, ya tafi wani rayuwa na daban, ya canja ɗabi'un shi, wadda da kayan da yake sawa ko take sawa. Yawanci mata, a yi haƙuri, ina sa mata saboda su ne ya fi kamata su dinga gyara wannan abin. To za su canja yanayin saka kayansu, zamansu a waje sai ya ƙaru, tunda babu wanda zai ce a'a, tafi gida ko kuma wani abu, za su daɗe. To su kuma mutum wanda ba shi da tunani akan a'a, wannan ga abin da ya zo yi, a'a, ni fa kawai zan je in kwaci wani abu hannun shi ko wani abu, ko kuma ya je ya nufe ta da wani nufi na daban ko ya cutar da ita, yana samun dama wajen tasiri a kansu, saboda ta riga ta nuna babu kowa a kusa da ita. To ina kiran gwamnati ta dinga sa ido a kansu, a dinga tsawama musu, a dinga zafafa wannan a kai, ana lura da su.
Tunda wannan abin, duk wani abu da zai, mukan ce a 'yan bautan kasa, mu ce mu government property ne ko? To 'Ya'yan gwamnati ne mu.
'Ya'yan gwamnati.
To tun da haka ne, ya kamata a karɓe mu a 'ya'yan gwamnati, a karɓe mu, a sa mana ido gaskiya. Sannan wasu kamar yanzu akwai a book da wannan handbook da ake bayarwa a NYSC, suna magana akan ko da rapist ne ko kuma kidnapping issue ko kuma wani abu, kamar mace kar ta cire wannan kayan ko ta yi saurin wani abu, ta dai gyara jikinta, ta yi sauri ta kira state coordinator nata ko kuma zonal inspector ko wannan nasu ko CDS officer nasu. To amma abin shine, wani lokaci mun duba kana da daman samun wannan state coordinator, wayannan mutanen da zaka kira a take a wannan lokacin, zaka iya kiran su ba sa kusa. Ba zan ce ba za su ɗauka ba, tunda ni ba a gurin nake ba, ban san aikin da suke ba. Amma a sa shi a ka kira suna aiki, aikin kuma da ba zai yi su ɗauka waya ba. Tunda dukkan muna zuwa gurin da wayan ka ma za ka sa shi a silent ne, za ka kashe karan shi da komai, ba za a sani ba. Wani guma kashewa za ka yi. Ina kiran gwamnati da ta samun musu da a ce layi wanda shi wannan namba da za ka kira, su aikinsu kenan. Su aikinsu ne wanda za su nemi mutum duk inda kake, wani Allah a duba ka, ko da kana sane ko baka sane, a ga wanne hali kake ko a wanne guri kake. Amma dai wannan namban ya zama namba ne wayanda kaɗan, wanda ko da a ce kana cikin firgice, ba za su ma wahalar dannawa ba ka kira. To ko da Allah ya kiyaye wani abu ya faru da kai, za a yi saurin kawo ma agaji da akan a ce sai ka kira wani wanda baka da tabbas zai ɗauka waya a wannan lokacin gaskiya.
Sosai sosai, mun gode. To amma a gurguje, tun da lokaci ya fara karatowa, za mu naɗe taburman shirin. Amma kamun nan, wani shawara ne za ka ba matasa gaba ɗaya a dunkule cikin 'yan sakanni? Wani shawara za ka ba matasa gaba ɗaya?
Matasa, ma ina ciki, har da ni ke da gaskiya. Shawara na matasa abu ne wanda ba za ki iya ce shi a cikin sakanni ba, amma abin in ce shine ka zama mutum mai ƙwazo gaskiya. Kar ka kasance ka zauna za ka jira, ko kuma ka ce a ka yi karatu za ka kwanta, wannan karatun da kai zai biya ka. Karatu ba zai biya ka ba. Shi karatu wani dama ne, in ya zo ma za ka ɗauka. In ka gama karatu, kai bautan ƙasa, aiki ya zo ma, dama ne ka ɗauka. Amma abin shine ka zama mai ƙwazo, ka fita ka nema. Sannan ka zama a duniya yadda ake yanzu, idan aka ce in kiɗi ya canja, rawan ma ya canja. Idan kana nema ta nan, ban ce ta gefe mara kyau ba, gefe mai kyau, sai ka ga nan gefen ya fi ma, ka fi ganewa, ka fi samun abin da ya dace, to ka juya ka koma can. Sannan ka zama mai gaskiya a mutane. Sannan yanayin rayuwa da mutane yanzu, akwai abokanai wanda yawanci su suke ba wa matasa matsala, saboda wani abokin ya riga ya tafi, ina nufin ya riga ya zama wani iri. Kuma yawanci irin wa'annan ba za mu fara duba ka ba, za mu fara duba ainihin ka ne, daga wannan guri ka fito. Za mu fara duba iyayenka, su waye su, saboda duk abin da kai yana dangane da su. Sai an fa sai sun ɗago ka da kyau, ka miƙe kafin ka zo nan ka ƙarasa. To da wannan abin da suka baka da shine an kalle ka za a gan shi yana yawo a jikinka. To kin ga matasa ba su kaɗai ba ne, har da iyaye. Iyayen sai sun ɗora ka kafin kai ma ka karɓa, sai ka ɗora. To abokanai yana da tasiri. Mutum ya zama lafiyan jikin shi shi ya fi komai, saboda ba lafiya ba komai. Kuma lafiyan nan shine ka samu abinci mai kyau ka ci, ka yi zama kana motsa jiki sosai, a samu bacci, ka fita ka nemi halak. In mun ce halak, muna nufin ka wahala ka nemi naka, ko da a ce ba dole sai ka wahala ba, amma dai a zamana kai ka fita ka nema, kana cin gumin naka, ya fi ma alheri a ce ka zauna ko kuma ka dinga bin hanya kana ƙwace ko kuma wani abu, ko kuma ka ce za ka tsallaka ka tafi gurin da ba naka ba. Mu dinga sanin darajar kanmu.
To mun gode sosai, kuma da fatan wani lokacin in mun gayyace ka za ka samu shigowa domin ka tattauna da mu kuma ka ba mu shawarwari. To masu kallon mu, a shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda tattaunawar namu ya kasance da Comrade Ishaq Musa akan maudu'i mai taken bautan ƙasa, wanda aka fi sani da NYSC. Mun ji shawarwari da kuma abubuwa da yawa da suka shafi wannan, kuma da fatan za a amfana da shi.
To, a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma wani lokacin in Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, shi bakon namu wato Comrade Ishaq Musa, sai kuma ni Amina Adamu da na gabatar da shirin nake cewa ku huta lafiya.